Especially harkar da muke, harkar fenti, mostly za ga ba talakawa ake yi wa aiki ba, yawancinsu masu kuɗi ne, 'yan majalisu da waye da sauransu, manya-manyan dai 'yan kasuwa da waye su muke yi wa aiki. So in muka je muna yin aikin, muna samun matsala kamar wajen tsangwama, kamar cin mutunci da sauransu. Kuma za ka iya zuwa ka je ka yi aikin naira, mai kuɗi zai baka kuɗi ka sai mai kayan miliyan 1, miliyan 2 ko 3, amma ba zai iya ɗaukar kuɗinka naira 300,000 ya baka ba. And shi kuma idan ya ɗau wannan kuɗin ya baka, da rana ɗaya ko kwana biyu in ka zo baka mai aiki ba, za ka ga ya zo yana ci maka mutunci, wani ma zai iya sakawa a ɗaure ka.
Tsaya da ƙafarka.
Da farko sunana Abubakar Abdullahi Ɗankoli, ina zaune a unguwar Kawo Mai Gari. Ina yin sana'ar fenti da screening da POP.
Yaya tarihin karatunka?
Ai to a gaskiya matakin karatu na yi primary school da ke nan Urban Kwanan Magi kenan, Urban Primary School. Sannan na yi Government Secondary School Tarauni. Sannan kuma na tafi na yi diploma a Kano State Polytechnic a kan Media and Public Relations.
To gashi ka yi karatu har mai zurfi. Me yasa baka hankalinka bai karkata ga aiki na gwamnati ba, ka yanke shawara ko har ka fara sana'a ta fenti?
Eh to a gaskiya duba da yanayin rayuwa da yadda abubuwa suke tafiya, na farko ni ba ɗan gidan masu kuɗi ba ne, and iyayena ba wasu ba ne. Kuma yana ganin yadda rayuwar ta canja cewa in ka yi karatun ma ba za ka samu aikin yi ba. Sai ka bi wasu hanyoyi ko ka bi wasu tsaunuka wanda kuma ni nake ganin ban da su. Wannan yana daga cikin dalilin da ya ja ra'ayina na je na koyi sana'a hannu, saboda ita na san ita ce abin da ta rage wa kusan ɗan talaka yanzu a Najeriya da zai iya rufawa kansa asiri. Wannan shine dalili.
Shekara nawa kake wannan sana'a?
Eh to aƙalla na kai kusan shekara 10 ko 9 zan ce. Aƙalla tun kafin President Buhari ya hau shugaban ƙasa na fara wannan sana'ar zuwa kuma yanzu.
Shin akwai wasu a ƙasanka ko kuma waɗanda ka koya wa sana'ar?
Alhamdulillah, gaskiya akwai mutane da dama wanda na koya musu sana'a, suna nan da dama. Wasu yarana ne na dindindin, wasu kuma zuwa suke ma nake koya musu kamar wani ƙanƙanin lokaci, wasu kuma sun iya. So akwai abubuwan da da dama na fi su kuma za su zo su koya. Aƙalla ina da yara wanda muke tare da su aƙalla a yanzu za su kai kamar mutum 10. Sannan kuma akwai wanda aka yaye su wanda ba ma tare da su, wasu kuma dai an samu dai matsala, wasu suna can dai sun buɗe wasu ɓangaren su, suma suna cin albarkacin kansu. So aƙalla dai na tattara mutane, ina da mutane sama da mutum 20 wanda na koya wa sana'a a yanzu haka.
To, idan mutum zai koyi sana'ar fenti yana ɗaukar tsawon lokaci kamar yaushe kafin ya koya?
Eh to gaskiya kullum ina yawan gaya wa mutane cewa ita sana'a hannu kamar ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa ce. Wani zai zo ya gama a shekara 1, wani zai gama a shekara 2, wani shekara 3, wani ma sai ya haura wannan shekarun kafin ya gama. Amman dai gaskiya ni dai a tunanina iya ƙoƙarina zan koya wa mutum a shekara 1.5 zuwa shekara 2. In sha Allahu za ka iya sosai.
Idan mutum zai yi aikin fenti, kamar jarin nawa yake buƙata bayan ya koyi sana'a?
Eh to a gaskiya a harkar fenti ba wai iya kuɗi take buƙata ba idan dai ba siyar da fenti za ka yi ba. In dai aikin za ka yi wanda kake so ka fara, in ka duba za ka ga kayan aikin ba wani tsada ne da su ba. Kawai dai abin da aka fi buƙata shine juriya. Kuma gaskiya kuɗin da ake kashewa ba wani kuɗi ba ne na ku zo mu gani. In dai za ka sayi kayan aiki, saboda in ka duba za ka ga naira 15,000 ma ta sai ma wasu kayayyakin aikin da za ka fara matakin farko.
Na'am. To, dukkanin wata sana'a ba ta rabo da ƙalubale. Shin akwai waɗansu ƙalubale da kuke fuskanta a wannan sana'a?
Eh to gaskiya duba da ka san kowace sana'a akwai ƙalubale a cikinta kala kala. A gaskiya muna fuskantar ƙalubale sosai. Dan ni wani lokacin sai in dinga tunanin kamar babu sana'ar da ta kai sana'ar hannu ƙalubale. Duba da yanayin a Najeriya, duk wanda aka gani yana sana'ar hannu ana ɗaukar shi kamar bai da wani Muhimmanci a rayuwa ko ya rasa wasu damammaki na rayuwa, shi yasa ya zo yake yin sana'a hannu. Kamar ba zai iya zama wani ba a rayuwa, shi yasa ya zo yake yin sana'a hannu. Gaskiya mu har yanzu a Najeriya ba a ɗaukar sana'a hannu da muhimmanci. A ƙasƙance ake ɗaukar sana'a hannu. Kuma akwai ƙalubalen idan ka je aiki za ka ga cewa su kansu wanda ake yi wa aikin, especially harkar da muke, harkar fenti, mostly za ka ga ba talakawa ake yi wa aiki ba. Yawancinsu masu kuɗi ne, 'yan majalisu da waye da sauransu, manya-manyan dai 'yan kasuwa da waye su muke yi wa aiki. So in muka je muna yin aikin muna samun matsala kamar wajen tsangwama, kamar cin mutunci da sauransu. Kuma za ka iya zuwa ka je ka yi aikin naira, mai kuɗi zai baka kuɗi ka sai mai kayan miliyan 1, miliyan 2 ko 3, amma ba zai iya ɗaukar kuɗinka naira 300,000 ya baka ba. Shi kuma idan ya ɗau wannan kuɗin ya baka, rana ɗaya ko kwana biyu in ka zo baka mai aiki ba, za ka ga ya zo yana ci maka mutunci, wani ma zai iya sakawa a ɗaure ka. To wannan gaskiya shine babban ƙalubalen da muke fuskanta. Kusan za ka kuma kowace sana'ar hannu akwai wannan ƙalubalen. In dai a sana'ar hannu ne, mai sana'ar hannu ya san cewa da yawan mutane ba sa ɗaukarsa da muhimmanci akan yadda ake ɗauka kamar ma'aikatan gwamnati ko 'yan kasuwa.
To ɓangaren koya, yayin da ka koya a wajen bagiren koya fa, ƙalubale wata kafin mutum ya koya?
Eh to gaskiya dai an sha ƙalubale sosai wajen lokacin da za ka kake koya aiki, sabida duk lokacin da ka fara koyar aiki za ka ga kamar ma ba a son a je da kai. Sai a zo ƙadamin kuma da za ka ɗan fara iyawa. In ka fara iyawa kuma za ka ga mutane suna son su je a je da kai. In an je da kai ɗin kuma ba magana kuma ka samu kuɗi. Za ka kana shan wahala, kana shan wahala, kana shan wahala, har kuma dai ƙarshe a zo ƙadamin da dole sai an nema da kai. A zo ƙadamin da an nema da kai ɗin ma idan an zo an maka wani abu still za a baka haƙuri. A zo ƙadamin da an ce ka je gaskiya sai ka ce ma kana da lokaci ba za ka je ba. Wannan kaga shine ka fara samu, ka samu ma 'yancin kanka zance.
To a yanzu duk inda aka ce akwai ƙalubale za ka ga kuma nasara ce ke biyo baya. Idan ka kwatanta zamanin baya da lokacin da kake koyo da irin gwagwarmaya da ake ta yi a cikin aikin wanda har yanzu ana ciki, in ka kalli nasarori da aka iya samu, shin yaya za ka kwatanta ma masu kallo irin nasarorin da ka samu a kai?
Eh to a gaskiya ma ni wannan shine abin da yake matuƙar faranta min rai, sabida kowane abu, abin da ake fara dubawa objectivity ɗinsa, meye ribarsa, menene ribarsa. A wannan aikin gaskiya ribarsa ba zan iya misalta ta ba, sabida daman ana yin aiki ne don a rufa wa kai asiri. Alhamdulillahi wannan aikin ina samun damar da zan ci na sha, na yi sutura, na biya wa kaina kuɗin makaranta, na yi wa ƙannena, na yi wa iyayena duk abubuwa na rayuwa. An kuma duk burika burika na rayuwa dai kana yi, mashin, gida kana ginawa, irin abubuwan nan da waye da sauransu. Sannan kuma kana taimakawa mutane da dama a cikin unguwarku. Idan na kalli iya mutanen da na koya wa aiki a cikinsu akwai wanda ma yanzu haka sun yi aure, wasu suna makaranta kuma su suke ɗaukar responsibilities. Wasu yanzu da nake gaya ma wasu kamar sun ma fi ni samun aiki. Wani ma yanzu za ka ga mutane da yawa ne a ƙasan suke yin aiki. So iya wannan abun idan na kalla gaskiya shine abin da yake bani farin ciki sosai, sabida shine me ake cewa shine ma ribar rayuwa. A ce ka yi wani abu wanda za ka taimakawa mutane, wanda daga lokacin da ka duba tun lokacin da ka fi ƙarfin tun ba a maka ka zo kake yi wa kanka, har kake yi wa 'yan gidanku, har ka tsallaka kake yi wa 'yan waje. To wataran za ka yi wa duniya gaba ɗaya. Iya wannan abun yana daga cikin abun da gaskiya yake bani farin ciki sosai.
To yanzu a matsayinka kana shekara nawa yanzu haka?
Eh to gaskiya ni yanzu a shekaruna ba wai babba ba ne bani, kawai dai yawanci girman jiki ne Allah ya ban, sannan kuma da wani girma da Allah ya bani. Duk inda aka ce Allah ya baka wani muƙami da wasu mutane a ƙasanka, ko da kana da ƙarancin shekaru za ka duba akwai wani girma da Allah ya baka. Ni gaskiya shekaruna a duniya ban wuce shekara 27 ba.
Na'am. To yanzu ga ka kana shekarun matasa.
Shine shekaruna.
Wace shawara za ka bai wa matasa wajen ganin sun dogara da kansu, musamman don haska musu muhimmancin dogaro da kai da tare da tsayawa da ƙafa, ba tare da ka jingina da wani ko gwamnati ko jiran sai an baka ba ko sai an yi maka wani abu?
Eh to a gaskiya ka san an ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kuma duk lokacin da matasa suka lalace ko suka gurɓace, Za a ga cewa kamar al'umma ta riga ta gurɓace. An shawarar da zan ba matasa, abu na farko shine mutum ya karatu. Saboda shi karatu shine abu na farko da ya kamata mutum ya a rayuwarsa. Yakan taimakawa mutum ya waye ko ya goge, ya san wasu abubuwa da dama a rayuwarsa. Abu na biyu kuma, ina son duk wani matashi da yake jina ya yi sana'a, ya dage wajen sana'a. An kuma sana'a sai mutum ya yi haƙuri da juriya sannan za ka kai ga gaci. Ba da za a ka samu abu kana zaune ko kana kwance, ko Allah ma cewa ya tashi in taimake ka. So ina ƙarfafawa matasa gwiwa sani cewa idan suka lalace, so kamar al'umma ta riga ta lalace kenan. To shawara ta ga su shine su tsaya tsayin daka, su je su koyi sana'a, ba wai sai tawa ba. Akwai kasuwanci, akwai komai da ka sani na rayuwa. Za ka iya zuwa ka je ka dogara, in dai ka san cewa abu ne da za ka dogara da kanka. Yana da kyau duk wani matashi in ya tashi ya je ya yi shi.
Tambaya ta ƙarshe. Tsakanin sana'ar da kake, a ce ka ajiye ga wani aiki da za ka ringa samun ₦40,000 a wata, shin za ka bar shi?
A gaskiya dai a yanzu ba aikin 40,000 ba, gaskiya akwai ayyukuna da dama da aka ce za a neman mun. Da dama akwai guraren da za a ce za a samun maya wanda zan samu 70,000, 60,000, 80,000 har 100,000 ma. Idan na kalla abin ta wata hanya sai in ga bai da amfani a hannuna. Saboda ni matashi ne kuma zuciyata bata sare ba. Har gobe ina gani akwai wani gagaci da zan kai a rayuwata. In na je ne wannan aikin kamar zai daƙile min wasu abubuwa na rayuwa. Kamar ina son in taimakawa mutane, ina wancan gurin aikin ba zan samu wannan dama ba. Sannan kuma ina sa in samu dama. Kuma ni gaskiya ni mutum ne mai weaknesses. Ba na son irin takurawa kai sosai. Sana'a nan kuma tana bani damar da in na ga dama ma kawai zan kwanta a gida in ce bacci zan yi, ba inda yaran zan tura. In wani nake yi wa aiki ba yadda za a ce a lalle sai na yi irin wannan abun. Gaskiya ba zan iya yin aikin da za a biya ni a salary wata ₦100,000 ba ma, gaskiya ba zan iya ba a yanzu.